Ƙadiyya ta farko da muke so mu fara da ita ita ce ƙadiyar abin da ya faru kwanan nan a Syria. Wanda kowa yana jin cewa 'yan tawaye ko a ba Hutu ba, malam Hutu ai suna Yaman ne ai. Ko waye eh Hutu ai wata ƙasa ce a nan Afirka. Malam Ahmadu, kaka ya matsa dan Allah. So su wayannan 'yan tawaye, kowa ya san kwanaki guguwa ta taso ta zanga-zanga da aka dinga yi a ƙasashen Larabawa, daga nan ta canza wasu shugabanni. To Siriya tana daga cikin ƙasashen da suka ɗauki wannan. Bashar al-Assad dama ɗan Shi'a ne, baƙin ɗan Shi'a, kuma Shi'ar ma muguwa, ba ma Imamiyya Isne a shari'a fa, Shi'a Ismailiya yake, wacce ita ce Shi'a ashaddu khataran akan Shi'a Imamiyya ma. Wajen ƙoƙarin yadda za a yi mulkinsa ya tabbata. Abinda zai baku mamaki, kun ga duk abinda kuke ganin an wa Falasɗinawa na cin mutunci da musgunawa wanda Yahuda take yi, to kawai na Falasɗina ya ɗauki lokaci ne, amma bincike ya nuna cewa bala'in da mutanen Siriya suka sha da azabtar da su da aka yi, na rantse da Allah ya fi cutar wadda Yahudu suka yi wa Falasɗinawa. Kuma da goyon bayan Iran aka yi wannan. Wancan ɗan Shi'an da ya mutu, Hassan Nasrallah, Hezbollahi, da goyon bayanta aka taru aka yi duk abin da aka yi. Amma lokacin da ake azabtar da, saboda asalin shi Bashar al-Assad da su da mutanensu su ne minority a ƙasar. Ƙasar Syria ahli sunna ne suka fi yawa, dan nan ne Sham, nan ne inda Sayyidina Muawiya ya rayu ya zauna, Dimash, ƙasar Syria. An gane? Suka zo suna minority suka samu mulki, ahli sunna su ne majority a ƙasar. Shi yasa za ku ga ko da Hassan Nasrallah ya mutu, mutanen Siriya munna suka yi da mutuwar shi, saboda an yi amfani da shi wajen azabtar da su fiye da yadda ake azabtar da Falastinawa yadda Isra'ila take. To daga ƙarshe akwai wani ɗan uwa da yake zaune, Muhammad Qaddam. Na tura mu wasu daga cikin program ɗin da ya minti 40. Wani ƙwararre ne masanin abin da ya shafi harkan sanin siyasar ta Gabas ta Tsakiya. To ya yi cikakken bayani kusan minti 40 dangane da matsalolin da suka ainihin wato faru a wannan Gabas ta Tsakiya, musamman abin da ya faru a Siriya. Wannan shine abin da ya faru a wannan ɓangare a taƙaice. Shi yasa da gwamnati ta kife, da Bashar al-Assad zai tashi guduwa, Iran ya gudu a matsayin nan ne mafakarsa. Don ka fahimci dama asalin duk abin da aka yi na ta'addanci na kashe mutane da sa hannun Iran ake yin shi, kuma ita ta ɗaure masa gindiye wannan. Allah ya kiyaye. Mu tafi cikin littafi. Malam ya ce saniyan na biyu, ma katabahu ar-rafidatu fi mu'allafatihim, abin da in Shi'a suka rubuta a cikin littattafansu. Kataba mu'arrikuhum ko mu'arrikuhum al-Hasan an-Nawbakhti, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman su, an-Nawbakhti, ya rubuta a cikin littattafansu. Wa huwa min a'lamihim al-qudama, yana daga cikin manya-manyan malaman su na farko magabata. Ya rubuta a cikin littafinsa mai suna Firaqu Shi'a lin-Nawbakhti a shafi na 3 zuwa shafi na 4. A muƙaddimin wannan littafin ya rubuta, a ba ita bace, ku rabu da ita, a ku barta kawai. Annahu cewa lamma qubida annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da aka karɓi manzon Allah, iftaraqat al-ummatu thalatha firaqin, al'umma ta kasu gida uku. Firqatun minha summiyatu Shi'a, akwai jama'ar da ake kiranta da Shi'a, kamar yadda shi ya faɗa. Kamar yadda wani ɗan Shi'a kwanan nan yake cewa wai idan na zagi 'yan Shi'a, wayan sani wai haddasa habbai na zaga, saboda wai a cikin sahabbai ma wai akwai Shi'a.
Ya ce to shi'a dai kan ba dai da ma'anar wannan ba, ta ce wai an kafa imamai guda 12, su Allah ya kafa za su yi shugabanci a zamanin annaba. Na ce wannan kan ƙarya kake, babu ba wannan. Na ce hatta marwaita da kuke wa mabiyan ku ƙarya kuna cewa in shi'a ne, ai ku a nan gurin mun karanta da ku wanda ya ruwaito hadisin al'asharatu al-mubashsharuna bil janna, ai mun ce dan shi'a ne, amma kaga ba irin wannan shi'ar da muke magana ba yanzu, ko?